Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca gaskiya take ci gaba da ƙara bayyana game da ƙadiyyar nan da ta faru ta karatun da Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya yi, wanda ya ce idan mace ta kai tsanani ya tsanani ya tsanani na yunwa kuma ta rasa duk wata hanya da za ta bi ta samu abincin da za ta ci, to shari'a ta ba ta dama ta ba da jikinta in dai ya rage in dai ya zamana wannan shine hanya ɗaya tilo da za ta ci abinci don ta rayu a wannan lokacin. To da shari'a ta ba ta dama ta ba da jikinta don ta samu abincin da za ta ci kada ta kai ga ta rasa rayuwarta. Inda yanzu haka za mu kawo muku ɗaya daga cikin manyan malaman Wahabiyya Salafiya Izala, wanda ya fito ya tabbatarwa da duniya cewa lallai fa zalunci ne da son zuciya ya sa ‘'yan uwana Wahabiyawa Salafa ‘yan Izala da sauran ma wa'anda suke inkarin maganar Profesa Ibrahim Ahmad Maqari, to wannan fa zalunci ne da son zuciya ya sa suke wannan batu, inda malamin ya kawo hujjojinsa da ƙara buɗe bayani a game da ita maganar Profesa Ibrahim Ahmad Maqari. A yi sauraro da kallo lafiya.
Da son zuciya kawai ka ce wai an halatta zina, wannan zalunci ne. Kuma in muna ma junanmu irin wannan, wallahi tallahi har yanzu ba za mu ci gaba ba a rayuwa, kuma addinin mu ba zai ci gaba ba. Ka san dai prof ko giya yake sha ba zai fito ya ce zina halal ba ce. Wanda in ka bibiyu maganganunsa ya kawo waɗannan hujjojin, duk da bai faɗa suka bai da na kawo su ba. Na biyu, abu na biyu, prof ya kawo maganar cewa a babi na darura. To waɗanda suke wannan maganar, ni abin da ban sani shine ba shin ban san kalmar darura me take nufi ba ne. In aka ce darura shine na mutum bai da wani way, bai da wata mafita, yana wani hali da bai da wata mafita, dole sai ya saba wa Allah, abin da Allah ya hana sai ya yi sannan ya rayu, shine ba ake ce ba darura. To ban sani ba ko sun jahilci wannan kalmar ne. Prof ya maimaita darurar nan ban san so nawa ba a karatun. In baka san kalmar darura ba sai ka je ka ji kalmar darura me take nufi. Na uku, prof ya ce wannan kuma ba wai ana cewa mata su je su yi ba ne, ice darura ce ta ba yadda za ta yi ce, kuma wannan darurar ba ta a yanzu. Ya kore ba, ya ce ba ta a yanzu, domin za ki iya zuwa ba ki ci ganye ki rayu. Ya ce ba su da shi a yanzu, mata ba su da wannan dalilin. Don Allah ya kore ko bai kore ba? Wannan irin zalunci ne ka ce wai ya halatta zina. Ya ce kar ma ki abun nan, wannan darurar ba ta a irin yau, ba ta a yanzu. Sai ya zo ya istisna'i don kila zai kore kuma bai sani ba ta iya wa akwai. Sai ya ce kila may be in ma akwai sai dai ɗaiɗaiku. Jama'a don Allah akwai ɗaiɗaikun ko babu? To in baka sani ba, mu ba mu gaya maka akwai. Mu da muke da alaka da mata muke karantar da su, wannan darurar akwai. Nan ina jin kamar a nan na taɓa baku labari, Malam Aminu Daurawa ne, kaman da suke saka kamo wata baiwar Allah a garin Dakona da je lakcar mata ma na faɗi wannan labari. Suka kamo ta a matsayin mazinaciya, tana kyarma jikinta na sanyi. Bayan an yi kamen da sauran mata sai ya ga alamun ita wannan daban take. Malam ya ce a dawo mai da ita. Sai ya mata tambayoyi, ke ya aka yi kamar baki saba wannan aikin ba? Don wanda ya saba daban yake. Tana kuka. Sai take ce mai wallahi yara take da su 'ya'ya marayu, yanzu haka ta ɗora ruwa ta ce bari ta je ta kawo musu taliyar da za a dafa. Ta zaɓi ita ta je ta yi zina ta ciyar da 'ya'yanta akan yaran su fita su lalace. An mutu an bar mata 'ya'ya mata marayu. Irin yadda al'ummar mu take, kowa ya zira mata ido jama'a. Wannan ɗaiɗaikun da prof ya faɗa akwai su cikin al'umma ko babu? Sannan duk wanda kike ga ya kamata i taimake ka a yau baya taimakon ka. Don Allah haka muke yau ko ba haka muke ba? Ta fito ta nema babu, dole sai dai ta yi zina a bata kuɗi ta je ta ciyar da 'ya'yanta.
Ta kare mutuncinta. A nan Abujan nan an samu, a nan Abujan nan mace ta hau keke napep, ta ce ɗan keke napep ya kai ta nan gurin, ya kai ta, ta duba bata ga wanda ta zo nema ba, ta ce ya mai da ita guri kaza. Ta je bata ga wanda ta nema ba, ya ce ya kai ta guri kaza. Bayan ta dawo sai ta ce mai, ya ce ya gaji da yawo, ta ce mai ka yi haƙuri, na fito in yi zina ne in je in ciyar da 'ya'yana. In kana da abin da zaka bani ka yi zina da ni ko a keken nan ne, wallahi abinci zan je in saya ma 'ya'yana. A cikin garin Abuja nan. Bawan Allah ya fashe da kuka, hankalin shi ya tashi, har masallaci ya kai ta, aka nema mata gudunmawa. Wanda duk kasan mata suke da shi, ka duba yau, ka duba haka al'ummar muka gani. Da yawan ai matan da kake gani suna barace baracen nan akan titi, ai da yawan su don su ciyar da 'ya'yansu ne. Baka san hannuwa zaka fada ba. Mun taɓa za mu fita, zan je sa wata sabuwar anguwa can, muka ga wasu zabga zabgan 'yan mata suka tare mu, suka ce don girman Allah su mu taimaka mu sai musu abinci. Ba mu ɗau kuɗi mu ba su ba, suka ce abincin suke so mu sayawa mu ba su. Wanda ta gaya maka wannan, don Allah da gaske yunwa take ji ko ba yunwa take ji ba? Daga wannan matakin, don girman Allah, ba sai aukawa zina ba? Wannan ba shine halin da al'ummar mu take ciki. Abu na gaba, Prof ya ce kuma wannan yana so ka lura da yadda yunwa ke canza mutum ne nan take. Duk in ka dunkule abin da professor yake so ya yi fa shine yana so ya isarwa da al'umma saƙon cewa yunwa a cikin al'umma tana jefa mutane zuwa ga halin ma da ba ma halal ba ne a gare su ya su auka saboda yunwa. Yunwa ba halin da ba ta jefa mutum. Duk kirkin mutum yunwa na iya canza shi. Ya kawo ayar alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ka duba ga duk matsalar tsaro, sai da Allah ya fara kawo matsalar yunwa farko, sannan ya kawo matsalar amintar da mutane daga tsoro. Mutane sun fi buƙatar su samu nutsuwa da ƙoshi na abinci sama da buƙatar ma tsaro ba, sama da buƙatar ma kwanciyar hankali.
وضرب الله مثلا قرية
Ai na ce ka bar ayoyi, ya haƙuri, babu lokaci, kar ka kawo ta. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ban san ka kawo.
To alhamdulillah ‘yan uwa, ɗaya daga cikin malaman Wahabiyya Salafiya Izala kenan, inda shi ma ya ƙara fitowa ya bayyana wa duniya cewa lallai fa maganar Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari daidai ce, tana kan hanya. Mutane ne suka zo da son zuciya tare da zalunci game da shehin malami, suke jingina masa abin da shi shehin malami ne ba haka ya yi nufi ba. Inda shehin malamin an ji irin bayanan da ya, inda ya ja hankalin wa'anda suke irin wa'annan bayanai, musamman ɓangaren Wahabiyya Salafiya Izala, saboda suna da saɓanin aƙida da shi Professor Ibrahim Ahmad Maqari, ake ƙoƙari sai an ɓata masa suna da wasu da sauran bayanai da malamin ya nuna a cikin maganganunsa. Fatan mu a nan Allah ya tsare mu da hassada, Allah Ubangiji ya haɗa ya tsare mu da son zuciya, Allah ya tsare mu da zalunci, Allah Ubangiji ya sa duk yacce muka saɓa aƙida da mutum mu masa adalci, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don kawo ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.